Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah zai ce hakika kun dawo zuwa gare mu zallanku, tsuranku, ɗaiɗaikunku, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku a karon farko. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, ai wa taraktum ma a'tainakum wara'a zuhurikum. Allah zai ce duk abin da muka baku a duniyan kun bar shi a baya kun taho. Idan aka yi tashin alkiyama, ko zobe ba za ka tafi da shi filin alkiyama ba. Jama'a, mun fahimta? Ai kowa ya ga yadda ake binne mutane. Akwai wadda ake tafiya da shi da wani abu ne? Babu. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, duk abin da muka baku a rayuwar duniya, Allah zai ce gashi kun bar shi a can bayan ku. Allah ya ce wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Sannan ababan tarayya da kuka sanya ma Allah, abokan tarayya da kuka sanya ma Allah, kuka ce su da su cece ku a ranar alkiyama, kuka bauta musu tare da Allah ko kuka bauta musu koma bayan Allah, Allah zai ce gashi ban gansu tare da ku ba. Duk aje a yi ta rigima, a ɗauki lauyoyi, a shiga a fita, a ce kayi nasara, case ɗin Allah zai sake tada shi ranar alkiyama. Lauya kuma bai isa ya tsaya a wannan wajen ba. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayati dunya wa man yujadilu Allah anhum yawm al-qiyama.
جادلتم عنهم في الحياة الدنيا ومن يجادل الله
anhum yawm al-qiyamati amman yakunu alaihim wakila.
عنهم يوم القيامة أم يكون عليهم.
Ba wadda zai iya tsaya ma wani a filin alkiyama. Uba bai sai je ya ce zai yi jawabi, ya yi bayani don ya kare ɗansa ba. Ɗa bai isa ya ce zai tsaya don ya kare ubansa ba. Yawma ta'ati kullu nafsin, kullu nafsin tujadilu an nafsiha.
تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما كسبت.
Duk yadda kaga mutum yayi zufa ranar alkiyama yana bayani, Allah ce kansa yake karewa. Yawma ta'ati kullu nafsin, Allah ya ce ranar da kowace rai za ta zo, tujadilu an nafsiha, tana ja'in ja, tana kafa dalili, a shiga a fita wajen zance, Allah ce don kare kanta, amma ba wani ya tsaya ma wani ba. Allah zai ce to wa ma nara ma'akum shufa'a'a kum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Allah zai ce ban ga abokan tarayya na wadda kuka sanya mun su a duniya, kuka bauta musu tare da ni, ko kuka bauta musu koma bayana, wadda kuke riya cewa su masu ceto ne gare ku. Allah zai ce ban gansu ba. Akwai wadda ya isa ya tashi ya ce zai ba mu wani kariya? Allah ya ce laqad taqatta'a bainakum, haƙiƙa alaƙoƙi sun yanke a tsakaninku, wa dalla ankum ma kuntum tas'umun, duk abin da kuke riyawa Allah ya ce ya ɓace, ya lalace. Ba wadda ya isa abin da ya riya a duniyan ya tada wannan abun a ranar alkiyama. Abin da ayar take isar mana na saƙon shine Allah zai tsaye da mu a gaba gare shi ranar alkiyama, kuma ya gaya mana cewa gashi mun dawo empty yadda muka zo duniya, to gashi mun dawo ba komai. Duk abin da ya bamu a rayuwar duniya mun bar shi a duniyan, gashi mun dawo mun tsaya za a yi mana hisabi. Jama'a, mun fahimta? Wannan yasa ita rayuwa ka dinga tuna mafi girman ini shine wannan ini da za a tsaya a gaba ga Allah ranar alkiyama. Ka tuna duk abin da ka tafi da shi, ka mora, ka ribata a rayuwar duniya ta hanyar da bata dace ba, to akwai lokacin da zaka mai da jawabi akan wannan abun gaba ga Allah ranar alkiyama. Shi yasa duk abin da ka san zai baka matsala ranar alkiyama, ka nisanci abu. Duk abin da ka san zai baka matsala a gaba ga Allah ranar alkiyama, ka nisanci abu. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 95. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
إن الله خالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي.
يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي. ذلكم الله فأنى تؤفكون.
Faliqul isbah.
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
Wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha. Allahu akbar.
النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce inna Allah faliqul habbi wan nawa. Allah shi yake fasa tsiro. Alhab shine irin dawa, irin masara, irin gero. Idan an shuka ba yakan fashe sai tsiron ya fito daga jikin irin ba? Allah ce ni nake fasa shi. Dirka shi. Ka san shuka idan ka bisne irin ka a ƙasa, in dai ka bisne to sai dai addu'a. Har yanzu ba wani technology da ya sai ce zai fito maka da irinka. Duk da barbarun da za a yi sai in sun fito. Allah ce to idan kun shuka ni nake fasa shi yayi tsiro. Inna Allah, lalle Allah, falikul habbi wan nawa. Allah shi yake fasa ƙwaya da kuke bisnewa, wan nawa da ƙwallon dabino, shi ma ya fito da tsiro. Allah ce ni nake wannan aiki. Jama'a mun fahimta? Wato ka duba uslubi na wa'azi da Allah ke ma bayan. Duk abin da ka taka ko kuka taka a rayuwa na ci gaba, na wayewa, na ganin kun samu bunƙasan, duk abin da ya bunƙasa da ka samu kun gina shi ne akan na Allah. Wadda in ya jaye nashi nakun ba zai yiwu ba. Haka yake ciki a cikin Alƙur'ani. An samu technology, an samu kaza, an samu kaza. Duk abin da ka ɗaga, duk abin da ka ɗaga, wannan abin kimansa da farashinsa da darajarsa da ka samu an gina shi ne akan na Allah. Shi na Allah ba dama a yi musu ba na Allah ba ne. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida.
لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shine ya fito da ku daga cikin iyayenku mata, la ta'lamuna shay'an. Allah ya ce ba ku san komai ba. Wannan kai ma shaida ne. Idan ma baka haifa ba, an haifa ka gani. Inda wuta zai tashi a gidan, Allah ya sauwaƙe, jaririn bai isa ya fita da kansa ba. In an kira sunan shi bai san sunansa ba. La ta'lamuna shay'a, Allah ya ce ba ku san komai ba. Wa ja'ala lakum sam'a, Allah sai ya sanya muku ji. A harkar technology ake samar da ji? In ka ce eh, sai mu kai ka ƙauyen da ba su san komai akan technology ba, su ma suna ji. Wa ja'ala lakum sam'a wal absara, Allah ya ce Allah ya sanya muku gani, wal af'idata, ya sanya muku hankali da za ku dinga lura da abin da za ku lura da zuciyarku. Ya ce la'allakum tashkurun. Allah ce domin ku yi godiya. Duk ka kalli duk abin da wani ya taka a duniyar nan, ya taka ne saboda waɗannan ababa. Idan aka ce wannan gwamna ne, shugaban ƙasa ne, wane ne shi, kujerar watakil inda shi makaho ne da ba zai neme ta ba. Akwai alfarmar Allah a ciki ko babu? Idan da shi kurma ne, watakil da ba zai tsaya takaran ba. Kai, inda ma masu kare hakkin kurame da makafi da su ce su ma su fito su yi takara, amma dai ka yadda in bayi da hankali ba zai yi takaran ba. Allah ya ce to ni na bayar. Yadda muke karatun nan, ga nan asibiti yanzu wani yana da sarƙa a hannunsa, hankali ake nemo mishi, bayi da hankali. Allah ce ni na baku ji, ni na baku gani, Allah ce ni na baku hankali. To duk ni'imar da kaga ta biyo, ai ɗorin ɗosano ne, domin ta ginu ne akan wannan abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da bayan shi. Jama'a mun fahimta?
Akwai ayoyi da suka yi ta bayanin wannan a cikin Suratul Naml. Amman khalaqa samawati wal arda.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة.
Ma kana lakum an tunbitu shajaraha.
ما كان لكم أن تنبتوا شجرها.
Sai ce a ilahum ma Allah.
مع الله.
Bal hum qaumun ya'dilun. Allah ya ce amman khalaqa samawati wal arda. Allah ya ce wai waye halicci sammai da ƙasai? Harkan technology ne ta samar da ƙasa? Wata kilka ce sama ta yi nisa baka gani, amma ƙasa ai kana gani. Duk tsiyanka, ƙasa da ake gine-gine a kai, duk tsiyanka sai dai ka ce ne amma baka isa ka ce wani ne a harkan technology ya yi ta ba. Ka san in wayonsu ya ƙare sai su ce ne. To in ka ji mutum ya ce nature, an yi galaba a kansa. In ka ji mutum ya ce nature, an fi ƙarfinsa ta ko ta ina, bai isa ya kare wannan abun ba, to sai ya ce nature. In nature ne ma dai ba America ko Ingila bane ta yi.